Satin nan na ji wani wanda ya fito mai kirarin sunan yana cewa wai ɗanka in ya kai shekara 11 zuwa 12, in ka ce ya sallah ya ƙi sallah, ya ce ka kashe shi.
Yana nan.
Yanzu haka ku hau YouTube za ku gan shi, ko Facebook za ku gan shi, cewa wai in ɗanka wai ya kai shekara 11 zuwa 12, ka tuna fa a wurin Allah shari'a ma kwata kwata bata haushi ba. Kuma Allah ya ce maka la ikraha fid din, babu tilas cikin addini. Saboda haka magana hukuncin kisa ma a Qur'ani, in dai Qur'ani ne za a karanta, duk Qur'ani hukuncin kisa ɗaya ne, shine wanda ya kashe wani.
Gaskiya ne.
Amma a cikin hadisai hukuncin kisa ya kai wajen 27. Suka ce wanda ya rudda yana musulmi ya fasa, a kashe shi haka kawai fa. Wanda ya zina ma wai a jehe shi har ya mutu. Hukunce hukuncen kisa ga sunan birjit. Allah ya ce maka la ikraha fi din, babu tilas a cikin addini kwata kwata. Dun da Allah ya duniya shi, inda yana so ga baki ɗaya al'umma su tsaya addini ɗaya, Allah ya ce walau sha Allahu la jama'ahum ummatan wahida. Da Allah ya so sai ya haɗa ku duka ku zama al'umma ɗaya, ba wani bambanci. Kuma yau yau ɗin nan duk kiristocin da ke akwai su ce yau gaba ɗaya sun musulunta, wallahi ba za su tsira daga masu ikirarin suna su ce musu kahurai ba. Tunda ai ga mu sallah muke, sun ɓace mana kahurai. Ga 'yan ɗariƙa sallah suke, su yi azumi, asali lima iyayensu ne su suka haihe su, kuma wurin su suka yi karatu, har yanzu sun wuce su ce masu kahurai. Ga 'yan shi'a sallah suke yi, su yi azumi, su zakka, su yi abubuwa na ibada, sun ɓace musu kafirai. To yau ɗin nan gaba ɗayan kiristoci suka koma musulmi, su hoye dole sai dai kowa ya ban nashi yayi irin nasu, saɓani ɗaya in ka saba da su sunan ka kahuri. Kuma su kiristoci wallahi dan ma ba su san abin da ke cikin wannan littattafan na Bukhari da Muslim ba, dan kirista cikin sauƙi ne zai yi muƙabala da wannan masu ikirarin suna ya kada su.
Gaskiya ne.
Billahi azimi ƙarara, wallahi da sun san abin da ke cikin Bukhari da Muslim, bari in ba ku sata amsa ma ku in ba ku sani ba.